Sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu jajirtattu 'yan
Balle ma ta biyar ɗin ga
Na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 15 ga watan Yuli na shekarar miladiya ta 2023 da ta yi daidai da ranar 25 ga watan Zulhijja, shine watan layya. A halin yanzu muna cikin daren 26 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1444. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da farko mu soma da fadar Firaminista, inda a safiyar yau ɗin nan Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci wani taro na ƙarawa juna ilimi tsakanin ministocin wannan gwamnati ta jamhuriya ta bakwai da kuma wato mambobin kotun lissafa kuɗaɗen gwamnati da ake kira Cour des comptes a turance. A wannan taro dai an samu tattaunawa ne akan irin yadda ya kamata a riƙa yin kadahan kadahan da kuɗin ƙasa wajen wato ba da kwangila ta gwamnati da kuma sauran waɗansu ayyuka ko kuma sayan waɗansu kayayyaki, da kuma irin yadda gwamnatin ya kamata ya zartar da ayyuka na kashe-kashen kuɗaɗen aljihunsa. Dangance da haka, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou a cikin jawabin da ya yi lokacin buɗe taron ya ja hankalin waɗannan ministoci akan ire-iren shawarwari daban-daban waɗanda ita dai kotun lissafi ta bayyana a cikin rahoton da ta buga dangance da irin yadda gwamnati ta yi kashe-kashen kuɗaɗe a shekarar da ta gabata ta 2022. Saboda shi firaminista ya ce yana fatan a wannan taro idan aka yi la'akari da kurakuran da aka samu a can baya da kuma irin shawarwarin da kotun lissafin ta ba da, to ba shakka za a iya samu a fitar da wato dubarori masu kyau waɗanda za su taimaka ma gwamnati wajen ci gaba da zartar da ayyuka na ginin ƙasa da kyautata halin rayuwar al'umma, amma ba tare da an yi almubazzaranci ko kuma waɗansu kashe-kashen kuɗaɗe na fita hankali ba. Saboda haka firaminista ya ce yana fatan wannan zaman taro zai ƙara ma ministocin hazaƙa da kuma sauƙi wajen gudanar da ayyuka daban-daban dangance da ba da kasuwar gwamnati da sauran kwangila da sauran ayyuka daban-daban waɗanda za a yi su daidai da doka kuma bisa ga shawarwari daban-daban ire-iren waɗanda ita wannan kotun ta ba da, saboda rahoto mai zuwa na shekara ta 2023 ya kasance an samu cin nasara sosai kuma an gudanar da ayyuka daidai wa daida kamar yadda ake buƙata. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa shugaban hukumar ƙasa mai kula da kariyar haƙƙoƙin bil'adama CNDH cewa da Mati Alhaji Musa, a ci gaba da rangadin da ya kai a yankin jihar Agadez, ya samu isa a garin Arlit da kuma Assamaka. A waɗannan wurare guda biyu shi dai wato Mati Alhaji Musa shugaban kotun CNDH ya samu ganawa ne da baƙin habre da ke zumbuge a can. Wasu ba su samu wucewa ba zuwa shiga ƙasar Algeria ko wucewa zuwa ƙasar Turai ko ƙasashen Larabawa ba. Waɗansu kuma sun je amma an koro su, inda aka dawo da su aka zubge su a nan cikin wato ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Tare da su ya samu tattaunawa don jin irin halin da suke ciki da kuma sanin irin yadda ya kamata a kama domin tallafa musu.
Mun fara da Assamaka dan saboda Assamaka shine a ita a commune ta farko wadda take da alaƙa da frontière na Algeria da ta zama frontière mafi kusa da Niger da Maghreb. To abun da idanunmu suka nuna muna shine mun tar da lalle baƙin haure da ƴan gudun hijira suna da yawa a cikin wannan ƙaramar gunduma ta Assamaka. Kuma mun gani daga cikinsu akwai maza da mata da yara ƙanƙana, mahiyawa waɗanda muka tarda samari ne, ƙana matasa ne wanda shekarunsu ba su wuce tsakanin shekara 18 ko ƙasa ga haka nan zuwa 25. Mun gani dai ala kulli hali cikin halin da suke hali na wanda yake sai abu ne sai acceptable kwa. Sun samu karɓuwa daga hukumomi namu na ƙasar Niger, daga acteur na humanitaire wanda ke kula da harkar kare hakkin ɗan adam kamar su COOPI, su HCR, su OIM, suna kula da su sosai. Ko da yake kun san halin ɗan adam, duk abin da an ka yi yana neman a ƙara, a ƙara, ya zanto abin da an ka mai yau, abin da za a yi gobe ya na yau. To duk da haka nan shugaba hukuma wannan ta kare hakkin ɗan adam na ƙasar Nijar gaba ɗaya ya saurare su, ya ja kunnuwansu, ya ba su horo na su gode ma Allah da yake Nijar tana ƙasa wadda take ƙasa wadda take karɓan baƙi ko cikin wani hali suka saka mun karɓe su. Ko dai ba samu biyan buƙata 100% ba, su dole su gode ma Allah da cewa an karɓe su, an ba su bakin gwargwadon abun da muka iya ba da. Wannan na ɗaya kenan.
Sannan na biyu, ya tuna musu da cewa dole sai sun kwantar da hankalinsu, ko da ke suna da wasu guri. In ba sun kwantar da hankalinsu ba, da wuya na su samu su ba gwamnati ƙasar Nijar da hukumar kare ɗan ƙasa na da haƙƙin ɗan adam da waɗannan acteurs humanitaires da nan dama na su yi aikin da kamata su yi don su hidda su cikin wanga hali da suke ciki.
Yau rana ce da aka riƙe a ƙasashen duniya baki ɗaya domin gudanar da taro na wayar da kan al'umma dangance da abin da ya shafi hanyoyin sauƙi da aka buɗe a yanzu a zamanance wajen gudanar da al'amura na hada-hadar kuɗi, musamman ma ayyukan da suka shafi harakokin bankuna da aika kuɗi da kuma amsa na sabtun kuɗi daban-daban na kamfanoni waɗanda ake ci gaba da girkawa, da kuma irin yadda ya kamata a ce kowane bil'adama birni da ƙauye ya fahimci irin wannan sauƙin da kuma irin amfanin da ake iya a samu ta hanyar waɗannan hikimomi na zamani na harakokin kuɗi ga baki ɗaya. Ministan da yake kula da sha'anin kuɗi a Nijar, Ahmad Dujur, shine ya jagoranci taron tare da halartar wakilai daban-daban na wato ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da wannan tsari da kuma ta Bankin Duniya da sauran wato wakilai na babban kwamitin ƙasa da aka girka domin kula da tsarin harkokin kuɗi a nan ƙasar mu ta Nijar. Babban wato manufar shi wannan taro shine dai ƙoƙarin ƙaddamar da shi wannan tsari da kuma ba da dama ga dukkanin waɗanda ke faɗa a shi a cikinsa da su tashi tsaye wajen wayar da kan al'umma na birni da na ƙauye, saboda su san muhimmancin wato wannan tsari kuma su yi ƙoƙarin samun hanyoyi inda za su samun kwantu na banki da kuma amfani da sauran kamfanoni daban-daban na aiken kuɗi da kuma hanyoyi daban-daban waɗanda ake amfani da su a yanzu haka a zamanance domin gudanar da kasuwanci, hada-hada da kuma harakokin kuɗi ga baki ɗaya. Yanzu kuma sai wannan sanarwa da ta zo mana daga ofishin shugaban rundunar sojojin ƙasar Nijar. Sanarwa ce akan wani hari da 'yan ta'adda suka kai akan wani ariri na jandarmomi da suke yin wata rikiya akan hanyar zuwa Toro Makalondi a daidai wajejen ƙarfe 1:40 na rana, inda suka kai hari a ranar jiya Juma'a. Dangance da haka wato ofishin shugaban rundunonin ƙasar Nijar yake bayyana wannan sakamako na kwashe ba daɗin da aka yi tsakanin jandarmomin da kuma waɗannan 'yan ta'adda. A ɓangaren 'yan Nijar an samu rasuwar mutum biyar, ɗaya zandarma kuma mutum huɗu su ko hararen hula. Sannan mutane 19 suka ji rauni, mutum bakwai jandarmomi ne, mutum biyar sojoji, sannan mutum bakwai hararen hula. Gabaki ɗayansu an kawo su a nan asibitin birnin Yamai domin su yi jinya. Sannan motoci guda huɗu wato sun lalace. A ɓangaren 'yan ta'adda an kashe 'yan ta'adda guda biyu, inda takwarorinsu 'yan ta'adda suka gudu suka bar gawawwakin nasu a wurin. Sannan an wato kama moto guda bakwai da bindigogi aka karanset guda biyu da kuma rediyo wanda suke sadarwa da shi guda ɗaya da sauran kayayyaki daban-daban waɗanda suka gudu suka bari. Dangance da haka jami'an tsaron ƙasar Nijar ke ƙara tabbatarwa al'umma cewa za su ci gaba da ƙoƙarin sintiri domin kare lahiyar al'umma da kuma ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan. Saboda haka shugaban rundunonin ƙasar Nijar da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma sunan gwamnati yake kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda suka jikkita kuma ya yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya koro musu da sauƙi. Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan rahoto daga jihar Tawa akan sha'anin damanar bana. Kamar yadda kuka sani, a 'yan shekarun baya-bayan nan damanan taka zuwa a markare a jihar Tawa. Abokin aikinmu Abdulrahman Isaka da kuma Muhammadu Agumo sun yi ƙoƙarin duba mana wannan lamari a cikin wannan rahoto.
A nan jihar Tawa damana bana ta soma watan Mayu kuma tana karewa watan Satumba, mahi yawanci watan Oktoba. Wagga shekara, kamar yadda an ka saba, damana bana ta somo tun watan Mayu, inda an ka samu sabkar ruwan sama na farko, shi ya ba da damar yin shifka cikin waɗansu garuruwa na cikin gunduma Birnin Konni. Lamarin damana ya ɗan ci gaba bisan watan Yuni, inda garuruwa wajen 1,363 sun kai shibka bisa garuruwa 1,967 wanda jihar Tawa ta kumsa, kashi 69.55 cikin 100. Kashi 89 bisa ɗari na shekarar da ta gabata ne. Gwamnati da abokan hulɗa masu hannu da shuni sun ɗauki ƙwararrun matakai domin tallafa manoma.
A gaskiya dai akwai shekarar da bara ban sa ɗan jirgi ya tasa gona ba. Mun yi shibka, na ga abin da mun ka samu, na ga kuma ƙanina da ya sa wani ɗan ɓangare guda an ka tasa mai. Gaskiya he ni ga masha Allahu abin da ya samu ya linka na wasu biyu. Eh, da yake ba wai ina ganin gwanin tashi ba ne ko wani abu, a'a, wannan cisuwa ce ta Ubangiji. Eh, amma duk da haka nan gaskiya.
Game da sana'a, in ka gyara ta akwai bambanci.
Ya zama dole manoma su samu sabbin fasahohi na yin aiki tukuru, a cewar ma'aikatar noma ta jihar Tawa, ko da shike har yanzu waɗansu manoma ba su samu damar yin shuka ba a yayin da ake dakon sabkar ruwan sama, a mai da hankali wajen iri na gujiya, wake da sauransu. A ƙarshe, fatanmu a nan dai shine Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗan muna da damana mai albarka ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, zaman lahiya da kwanciyar hankali su ƙara dawwama.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zana mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.